Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda motarsa da ya faka ta a waje Barista Aliyu ya nufa. Yana tafe yana nazari a cikin ranshi da tunanin ta yadda zai ɓullo wannan lamarin mai sarƙaƙiya. Yana shiga motar ya maida ƙofar ya rufe tare da jingina bayansa jikin kujerar da ke zaune yana lumshe idanunsa. Jin an saita shi da wani abu a kansa ta baya ya sanya shi saurin buɗe idanunsa a zabure, jikin shi yana rawa. Idan ka juyo sai na harba kunamar bindigar nan, na fasa kanka. Kashedi na zo na ƙare maka a karo na biyu. Idan baka ajiye wannan kes ɗin da kake yi na Aishatu ba, rayuwarka da ta iyalanka, matarka da ta je gidansu haihuwa, duk kuna cikin babban hatsari. Rintse idanunsa ya yi jin ya ambaci matarsa da ta shiga cikin watannin haihuwarta. Zufa yana kwanciya a bisa goshinsa ya ce, matsalar ku da ni ne, ba da matata ba. Kar ku sako ta cikin wannan kes ɗin. Ƙara danna masa bindigar ya cikin kakkauran murya ya furta, kuskuren da kake son yi na ganin ƙarfi da yaji ka wanke ta, shi zai shafi matarka da kake tsananin so. Idan ka ɗauki gargaɗin da na maka, ka ajiye wannan kes ɗin, to ka yi kyan kai. Idan kuwa ka yi kunnen uwar shegu, to kai kuka da kanka. Yana gama faɗin haka ya buɗe motar da sauri ya fice tare da shigewa wata motar da ta faka a wajen yanzu. Da ƙarfi aka figi motar aka bar wajen, ya fito da sauri yana bin motar da kallo. Ko lamba babu a jikin motar. Da dukkan alamu sabuwa ce ko kuma sun ce lambar aka yi. Dafe kansa ya yi ransa cike da damuwa. A tarihin aikinsa na lauyanci, bai taɓa cin karo da kes mai sarƙaƙiya kamar wannan ba. Bai taɓa gudanar da shari'ar da ta jefa rayuwarsa da ta iyalansa cikin hatsari ba sai wannan. Da hanzari ya koma cikin mota ya ɗauko wayarsa ya fito ya ɗauki hoton bayan motar. Sannan ya fara kiran layin matarsa Asma'u. Sai da kiran ya kusa katsewa ta ɗauka cikin sanyin murya ta yi sallama. Bai amsa ba illa sauke ajiyar zuciya mai nauyi da ya yi. Jin muryarta kaɗai da ya yi ya samar masa da nutsuwa. Ya kuma goge masa mummunan hasashen da zuciyarsa take masa. Kashe wayar ya ba tare da ya ce da ita komai ba ya kifa kansa a bisa sitiyarin motar. Waye wannan da yake yi masa barazana a waya? Da har ta kai da ta kawo ya fito masa yau a zahiri tare da yunƙurin ɗaukar rayuwarsa. Me yasa yake son ya ajiye wannan kes ɗin mai girman gaske? Waye wannan? Waye wannan? Ya furta a bayyane yana kai wa iska naushi. Ya daɗe a wajen da tunanin yadda aka yi ya san inda yake da kuma hanyar da ya bi ya shigo cikin motar bayan da hannunsa ya rufe ta. Kuma yanzu da ya fito sai da ya danna makulli kana ta buɗe. Da ƙarfi ya figi motar bai tsaya ko'ina ba sai ofishin 'yan sanda. Bai fito ba yana zaune cikin motar ya kira layin Inspector Ammar wanda kes ɗin Aisha yake a hannun shi kafin a miƙa ta kotu. Mintuna ƙalilan tsakani ya fito ya buɗe ɓangaren mai zaman banza ya shiga. Barista, lafiya kuwa? Sai da ya furzar da zazzafar iska mai ɗumi daga bakin shi yana shafa sajen fuskarsa. Kana ya ce, Ammar, akwai matsala. Bayan wannan lambar da na turo maka an kira ni da shi an yi min barazana game da wannan kes ɗin. Yau kuma har cikin motata aka shiga aka sanya min bindiga a kan ƙara jaddada mani na aje wannan kes ɗin. Matuƙar ina ƙaunar zaman lafiyar matata da abin da take ɗauke da shi a cikin cikinta. Ya salam! Ina fata dai ba su cutar da kai ba. Kansa ya ɗaga masa yana latsa wayarsa ya nuna masa hoton. Hoton bayan motar da ya ɗauka. Ya karɓa yana gani a tsanake. Sai da ya gama kallo tsaf kana ya ce, ka tura min hoton ta WhatsApp, za mu yi bincike a kan motar da kuma mallakinta. Insha Allahu za mu gano ko waye ne ke. Ka kwantar da hankalinka sannan kar ka ɓoye wa matarka komai, ka sanar da ita ta yadda da zarar ta ga wani abun da bata yarda da shi ba, za ta kira ta sanar da kai. Kansa Barista Aliyu ya jinjina cike da yaba ƙoƙarin Ammar ɗin ya ce, I trust you, Inspector. Na yarda da kai. Murmushi ya masa tare da faɗin, yaya ake ciki game da zaman da za a yi a kotu? Akwai alamar nasara kuwa?
Insha Allahu akwai alamun nasara domin na fara hango wani haske game da lamarin. Gobe ina so na je na gana da mahaifiyarta da mahaifiyar shi da 'yan uwan kuma marigayin. Gyara zamansa Inspector Ammar ya yi sosai yana sauke ajiyar zuciyar da ya tokare masa ƙirji. A sanyaye yake faɗin, wallahi na daɗe ban ji labarin da ya matuƙar ɗaga min hankali ba. Irin labarin rayuwar yarinyar nan. Yarinya ƙarama amma ta haɗu da jarabawar rayuwa. Cije leɓɓansa ya yi da ƙarfi kana ya samu damar faɗin, shi yasa nake son tsayawa tsayin daka wajen ganin na yi duk mai yiwuwa don ganin ta kuɓuta. Idan ka ga halin da mahaifiyarta take ciki sai ka zubta mata da ƙwalla. Allah ya taimaka, insha Allahu za ka samu duk wani gudunmawar da kake buƙata daga gare ni. Murmushin ƙarfin hali Barista Aliyu ya saki yana miƙa masa hannu suka yi musabaha. Bayan Inspector Ammar ya ba shi wani na'ura da duk inda yake ya danna ta, saƙo zai iso masa. Daga cikin ofishin gidan su Barista Aliyu ya wuce ya yi wanka tare da sauya shiga zuwa marasa nauyi, ya zauna yana nazarin labarin da na ƙarashe masa ɗazu. Daki-daki yake breaking kowane jumla, a zabure ya furta, "I get it." Ya ƙare zancen yana jawo wayarsa ya shiga latsa lambar Asma'u. Tun da Umma ta dawo gidan Hamma Abubakar duk dare ba ta iya rintsawa da wani azababben ciwon kan da yake ta'azzararta. Sawun Baba sau huɗu gidan yana ba ta haƙurin ta koma ko zaman 'ya'yanta ta yi kafin lamarin ya yi daidai. Amma ta nuna cewa tun da ya furta zama ya ƙare tsakaninsu, to ita ma kuwa babu abin da zai ƙara haɗa ta da zama inuwa ɗaya da shi. Sai a lokacin Abasiya ta zo, don farko Hamma Adnan ne daman ya hana ta zuwa, saboda tsohon cikin da ke ɗauke da shi haihuwa ko yau ko gobe. Ba don ransa ya so ba dole ya haƙura ya bar ta, ya ba ta lokaci har zuwa lokacin da za ta wuce. Ko kaɗan bai ga laifinta a kan hakan ba. Da yamma Barista Aliyu ya zo duba jikin Umma ba don ya ƙara musu wani tashin hankalin a kan wanda suke ciki ba, ya sanar da su barazanar da ake masa. Sai dan ya zama dole su sani. Cike da damuwa Umma ta furta, ɗan nan ka yi matuƙar ƙoƙari da halacci a gare mu, wanda ba za mu iya biyan ka ba, hasali ma babu abin da za mu iya saka maka da shi. Kar ka saka iyalanka cikin matsala a dalilinmu, wanda kawai ka ajiye kes ɗin kamar yadda suka buƙata ka yi. Na yi imanin idan Aisha tana da gaskiya, Allah ba zai taɓa bari ta wulaƙanta ba. Ko kashe ta aka yi sai gaskiya ta yi halinta, sai kuma an gane cewa tabbas an cutar da ita. Ta ƙarashe zancen wasu hawaye suna gudun fanfalaki a bisa kumburarriyar fuskarta da ta yi him tamkar kwaɓin fanken da ya ji sinadarin yis.
Umma, ba zan taɓa ajiye wannan kes ɗin ba har sai na tabbatar da gaskiya ta yi halinta. Kar ki damu da duk irin matsalar da zan shiga domin hakan aikinmu ya gada, addu'arki kawai muke buƙata. Shiru Umma ta yi don ta gaza samun kalaman da za ta yi amfani da su wajen saka masa irin alkhairan da ya yi musu. Maganar da ya ci gaba da yi ya dawo da ita duniyar zahiri daga kogin tunanin da ta faɗa. Gobe ina son na je na gana da dangin marigayi domin samun amsoshin wasu tambayoyi daga gare su. Jinjina kanta kawai ta yi, daga haka bata ƙara cewa uffam ba. Suka ci gaba da tattaunawa da Hamma Ahmad da Abubakar game da lamarin. Kiran sallar magariba ne ya sanya su ficewa. Washegari tun safe Barista Aliyu ya dirar mikiya a ƙofar gidan marigayi Abdulhamid. A waje ya ajiye motarsa ya fito yana ƙarewa zubin gidan kallo. Ya tako ya iso bakin gate ɗin, a hankali ya fara ƙwanƙwasawa, daga ciki aka ce waye. Baƙo ne. Sai da aka ɗan yi jim kafin aka buɗe suka gaisa da mai gadin. Ya nuna masa ID card ɗinsa tare da mishi bayani wane ne shi da kuma abin da yake tafe da shi. Allah sarki Hajiya, wallahi kullum tana cikin addu'ata. Allah ya fitar da ita wannan sarƙaƙiyar da ta faɗa ciki. Sosai Barista Aliyu yake ƙare masa kallo kana ya ce amin, a yi min iso wajen Hajiyar. Gaba ya wuce yana bin sa a baya har bakin sashen Amma. Kana ya dakata shi kuma ya shiga. Ya zura dukkan hannayen shi a aljihun shi yana ƙara kallon farfajiyar gidan, a ransa yake ayyana cewar tabbas wancan sashin da ke kallon na Amman shi ne wanda Aisha da Abdulhamid suka yi rayuwa a cikin shi. Waye ne yake son ganin Amma?
Ya ji an furta da ya sanya shi saurin waigowa yana ƙarewa matashin da ya furta zancen. A hasale yana harare-harare.
Hannu Barista Aliyu ya miƙa masa su yi musabaha ya ɗauke kansa. Janye hannunsa yana faɗin, Hajiyar tana ciki ne? Ina son ganawa da ita ne. ID card ɗinsa ya masa nuni da shi, daga hakan bai ƙara cewa komai ba. Da sauri mai gadin ya bar wajen saboda kallon da Al'amin yake jifansa da shi. Yana doso ƙofar falon, sautin tsala ihu ya fara sauka a ƙofofin kunnuwansa. A kan yaran da suke yashe a falon idanunsa suka fara sauka. Alamar ihun da suka yi dole cikin biyu akwai ɗaya. Ko faɗuwa suka yi ko kuma ɗauke su aka yi da gigitaccen mari. Zama ya har yanzu ya kasa ɗauke idonsa a kansu. Ƙarar saukowar mutum daga matakalar bene shi ya tursasa shi kawar da idonsa daga kan yaran. Me ya samu waɗannan yaran suka cika wa mutane kunne kamar jiniya? Al'amin ya furta a tsawace. Take cikin 'yar aikin da ke tsaye tana share abin da ya fashe a wajen ya fara rawa. Cike da tsoro ta ɗago ta furta, lallashinsu nake ta yi tun ɗazun, madararsu ma sun ƙi sha. Tsaki ya saka daidai sanda Amma da Anty Alawiya suka ƙaraso suka zauna a kujerar da ke kallon wanda Barista Aliyu yake zaune. Sosai yake nazarin yanayin yaran da kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci cewar lallai suna cikin takura da rashin sakewa. Kai ne kake son magana da ni? Furucin Amma kenan da ya sanya shi dawowa hayyacinsa daga shagala da kallon su Ashraf da ya yi da har yanzu suke kuka. Da ido Amma ta yi wa 'yar aikin alama akan ta ɗebe su ta fice daga falon. Da rawar jiki ta aiwatar da umarninta. Sai da ya gyaran murya ya ce, ƙwarai ni ne Hajiya, lauyan da ke kare Aishatu a kotu. Mun gane ka ai. Anty Alawiya ta furta tana muskutawa cike da son jin abin da ke tafe da shi. Murmushi ya yi kafin ya ce, ya ƙarin haƙuri kuma. Allah ya ji ƙansa. Suka haɗe baki wajen amsawa da kalmar amin. Kafin ya ɗaura da wasu tambayoyi ne da nake tafe da ni.
Jinjina kanta Amma ta yi alamar tana ji da sauraronsa. Tun da aka fara zaman wannan shari'ar Hajiya ba ki halarci zaman kotu ba. Ko meye dalili? Shin dama akwai wani uzurin da zai hana ki halartar zaman shari'ar kisan ɗanki? Cike da taka tsantsan ta furta, tun ranar da Abdulhamid ya bar duniya, ban ƙara kwana lafiya ba. Saboda kaɗuwa da kuma zafin rashin da har yanzu bai bar ni ba. Wannan dalilin shi ya hana ni zuwa kotu. Sai da ya ƙare mata kallo kana ya ce, Allah ya baki lafiya. ‘Yar aikinki Asabe, zan iya ganin ta? Tabbas ya lura da yanayin firgicin da ya sauka a fuskokin Al'amin da kuma Alawiya. Sai dai tsabar iya taku irin na Amma, sam ta ƙi barin kaɗuwar da ke zuciyarta ya bayyana a bisa fuskarta. Cikin tsantsar iya takun da ta soma faɗin, ta je gida ganin 'ya'yanta tun yaushe. Ya katse ta da hanzari, tun washegarin ranar da aka yi sadakar uku. Ko zan iya sanin garin da take ɗin? Cikin nuna ko a jikinta ta ɗage kafaɗarta, me zai hana? Nan ne babu nisa garin Abuwa, gidan tsohon sarkin noma. Tana ƙare faɗin hakan ta fashe da kuka mai ƙarfi har da shishsheƙa. Aisha ta cuce ni, ta raba ni da Abdul. Ta bar min wani babban gibi a cikin zuciyata da babu wanda zai iya cike min shi. Tsakanina da ita Allah ya isa yadda ta sanya zuciyata ƙunci. Ina addu'ar Allah ya ninka mata shi sau dubu. Rarrashinta Anty Alawiya ta soma. Ki yi haƙuri, amma insha Allahu sai ta girbi abin da ta shuka. Ai kowa ya san hukuncin wanda ya kashe rai, a kashe shi ne. Takaitaccen murmushi Barista Aliyu ya yana yin ƙasa da kansa, ta gefen idonsa yake ƙarewa girman ɗakin kallo. Ya ce, Hajiya, shi fata na gari fa lamiri ne. Malam, ko don irin hakan bai taɓa faruwa da wani naka ba ne, shi yasa kake faɗin hakan. Anya ka san raɗaɗin da zukatanmu suke a ciki kuwa? A fusace Al'amin ya zancen da kumfar baki, shafa fuskarsa Barista Aliyu ya yi kana ya ce, ko bai fa taɓa faruwa a kaina ba, zan iya fahimtar hakan. Anyway, na gode da lokacin da kika bani. Ni zan tafi. Kanta kawai ta ɗaga masa ya miƙe har ya yi gaba. Al'amin ya furta, to mu ma mun gode. Da hanzari ya waigo haɗi da cewar, kamar na taɓa jin muryar nan a wani waje. Ni ba ni ba ne.
Murmushi kawai Barista Aliyu ya kuma saki a nitse ya furta, sai mun haɗu a kotu. Na bar ku lafiya. Miƙewa Anty Alawiya ta leƙa ta tabbatar da ya fice kafin ta dawo ta zauna cikin tashin hankali ta furta. Me kike ƙoƙarin aikatawa amma? Anya kin san me kika aikata kuwa? Sanar da shi inda zai samu Asabe fa kika yi. Bayan kin san akwai sirrinmu da yake ɓoye a wajenta mai mahimmancin gaske. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.